Saƙo mai ɓarota zuwa ga Adam A. Zango. Adam A. Zango, abin da nake so na gaya maka shine, ka yi haƙuri ga dukkanin mutumin da zai zo ya zage ka. Dukkan mu bayin Allah ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna rajula la ya'malu amala ahli jannati fi ma yabdu lin-nasi wa huwa min ahli nari. Annabi ya ce lallai zaka ga mutum yana aikata aiki irin na 'yan aljanna a cikin abin da ke bayyana wa mutane, amma ɗan wuta ne. Annabi ya ce wa innar rajula la ya'malu amala ahlin nari fi ma yabdu lin-nasi wa huwa min ahlil janna. Zaka ga mutum yana aikata aikin 'yan wuta a abin da ya bayyana wa mutane, amma kuma ɗan aljanna ne. Akwai zagi da al'umma suke maka da cin mutunci da wulaƙantawa. Ka yi haƙuri, Adam A. Zango. Wallahi mun san mutum ne mai kishin addini kai, kuma mutum ne mai kishin ainihin ci gaban al'umma. Ba za mu taɓa mantawa da alkhairin da kai ba. Waɗansu daga cikin ɗalibai ka nemi dukiya wanda waɗansu daga cikin malamai ma wallahi ba su yi irin wannan alkhairin ba. Ba a gane mutum mai tsoron Allah sai an zo ɓangaren kuɗi da mata. Haka ka cire kusan miliyan 40 ka ɗauka ka bayar wa ɗalibai a taimaka musu don su yi karatu. Wannan aikin alkhairi ne wanda duniya ta shaida, kuma ba mai iya cire zunzurutun kuɗi irin haka ya fitar da su tun kuɗi suna kuɗi ma, wallahi sai wanda yake neman lahira. To irin abubuwan da suke faruwa musamman daga wurin malamai, a zage ka, a ci mutuncinka, a wulaƙanta ka, ka yi haƙuri. Mun san dalili. Dalili shine saboda ka riƙi Allah, ka kuma riƙi manzon Allah, kuma ka riƙi bayin Allah irin su Shehu Tijjani, irin su Shehu Ibrahim. Da yawa waɗansu malamai suna jin haushinka saboda wani zubin kakan sa yabo na Shehu Ibrahim kana mamin, wani zubin za ka sa yabon manzon Allah kana mamin, tunda wannan bai daidai da ra'ayinsu ba, to za ka sha zagi, za ka sha tsinuwa. To ka yi haƙuri. Ba a burge mutane, Allah ake so ka burge. Wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna. Zan sanya wannan bidiyo da wannan malami Idris Abdulazizi ya duro kanka, yana bayani a kanka. Ko da ka ga wannan, a matsayinka na wanda ka san abin da kake, ka yi haƙuri, kar ka damu. Allah yana tare da duk mutum mai haƙuri, kuma Allah yana tare da mutum mai gaskiya. Bari in sanya bidiyon ku gani.
Addini a social media. Karuwa, karuwa. Wallahi tana maganan addini. Dan dirama yana maganan addini. Dan ƙwallo yana maganan addini. Dan siyasa yana maganan addini. Dan daudu yana maganan addini. Kai, kwanan nan na ga wai Zango, waye Zango ɗin nan? Adam Zango. Wai shi ma yana maganan addini, yana mai da raddi. Zango ba, Adam Zango ba. To na ce wai cin cin gan hada su kuciya. Yaushe ka bar lalata tarbiyyar mutane ka fara wa'azi? Yaushe ka bar lalata tarbiyyar mutane? Yaushe ka daina rawa da 'yan mata a idon duniya? Baka kunyan Allah, baka kunyan iyayenka, baka kunyan abokanka, baka kunyan matanka, baka kunyan kannanka, kana rawa da mace. Kuma ka zo ka yi magana addini. Me za ka faɗa in banda Najeriya? Sai sa abubuwa suke ƙara rikicewa. Allah, sai abubuwa suke ƙara rikicewa. Me ya haɗa fim da ɗan fim maganar addini? Kai da ake so ka tuba, ka daina bata tarbiyyar mutane, ka ji kunyan Allah, ka ji kunyan ƴaƴanka, ka ji kunyan matanka, in kana da iyaye ma ka ji kunyan su. Ka fito kana rawa da ƴar mutane a duniya. Kuma kai ne za ka yi maganar addini. Kai, Allah yana da haƙuri. Allah yana da haƙuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau da jahilai da fasikai da fajirai za su yi shiru su bar ma.
Alhamdulillahi, magana ta gaskiya, Adam A. Zango, wajibi ka yi haƙuri da dukkan abubuwan da za ka ji. Wata hanya ka ɗauko wanda duk wanda ya bi wannan hanyar sai ya yi haƙuri. Bidiyo da kake sawa na yabo, ko hoton Shehu Ibrahim da kake sanyawa, ko yabon Shehu, To wallahi hanya ce wacce abin da ya fi haka ma za a yi maka. Ba wai ana ƙin ka ba ne saboda waɗansu daga cikin ɗabi'unka, a'a, ana ƙin ka ne saboda kana son Shehu. Kuma wallahi ka sani, Adam A. Zango, son Shehu da kake yi, wallahi ran alƙiyama za ka ga amfanin shi. Domin duniya ta shaida Shehu masoyin Annabi ne. Duniya ta tabbatar da Shehu malami ne. Ko ka ƙi ko ka so, a zamanin Shehu shi ne na biyu a cikin malaman duniya. Domin akwai ƙungiya ta malaman musulunci na duniya ana kiranta Rabiɗatu Alamil Islami, wanda mai jagorantar wannan ƙungiyar sunan shi Bin Baz a Saudiyya. To mataimakin shi shine Shehu Ibrahim. To duniya ta shaida Shehu Ibrahim malami ne, duniya ta shaida Shehu Ibrahim masoyin Annabi ne, duniya ta tabbatar da Shehu Ibrahim waliyi ne. To kuma yau idan wani ya kyare ka saboda kana son Shehu, kar ka damu. Wannan hanya haka take. Wannan hanya haka take. Hanya ce wacce in ka bi za ka haɗu da gwagwarmaya iri-iri, kala-kala, amma in ka yi haƙuri, insha Allahu Rabbi za a kai ga gaci kuma za a dace da abin da ya dace. Idan za mu yi ma 'yan Kannywood adalci, abubuwa da dama wanda da ake gudanarwa a cikin Kannywood ya tabbata suna jin wa'azi. Wallahi waɗansu abubuwa da dama sun rage. Yanzu in ka lura da 'yan Kannywood, mafi akasarinsu sun daina hawa wasu waƙe-waƙe da raye-raye. In za ka ga sun hau wani abu wanda ya shafi waƙa, to za ka samu yabon Annabi Muhammadu ne. 'Yan Kannywood suna waƙa, suna rawa da mata, ba su kuɓuta ba a wurin waɗansu malamai su zage su, su ci mutuncinsu maimakon su yi musu nasiha. Suka bari ko kuma suka rage, suka dawo sukan ɗauki yabon Annabi. Shi ma a yabon Annabin ba su kuɓuta ba, ai ta zagin su. To me kuke so su yi? Sun yi waƙa, sun yi rawa, kun tsine musu. Sun zo sun yi yabon Annabi Muhammadu, kun tsine musu. To babu abin da za mu gaya muku sai dai ku yi haƙuri. Adam A. Zango, kuma musulmai ne, ba wanda ya isa ya fidda ku a cikin musulunci. Ko 'yan Najeriya ne, ba wanda ya isa ya kore ku. Ku masoya manzon Allah ne, babu wanda ya isa ya cire ku a cikin soyayyar Annabi. To muna ƙara sanar da ku cewa wannan hanyar da kuka riƙe hanya ce mai wahala, kuma ba ku ɗin ake ƙi ba, ƙiyayyar waɗanda kuke so shi yasa ake ƙin ku. Saboda haka kar ma ka damu da maganan shi wannan bawan Allah wanda duniya ta san babu wanda ya bari, ‘yan uwansa ma bai ƙyale su ba, malamai wanda suke aƙida ɗaya ma bai ƙyale su ba, gwamnati ma bai ƙyale ba, sarakuna bai ƙyale ba, almajirai bai ƙyale ba, mata bai ƙyale ba, maza bai ƙyale ba, mutanen kirki bai ƙyale ba, mutanen banza duk bai ƙyale su ba. Saboda haka wannan nasiha ne da kuma kira zuwa gare ka, ya kai wannan bawan Allah da ake ƙoƙarin ci maka mutunci, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Ɗaukaka dole sai ka samu ƙiyayyen mutane, dole sai ka samu hassada, dole sai ka samu cin mutunci. Amma mu muna so mu gaya maka, Adam A. Zango, wallahi muna tare da kai 100%, muna son ka domin kana son masoyin Allah, kana son masoyin manzon Allah Shehu Ibrahim Inyass. Kuma muna jin daɗi, muna jin daɗi yadda ka ɗauki hanyar gaskiya, yadda ka gano hanyar gaskiya. Yanzu mu duba, akwai wanda ya zo ya waƙa ya ce wa zai baka bayan Annabi? Sai Ali Nuhu, Sarki Ali Nuhu ya zo ya hau wannan waƙar. Wani irin cin mutunci ne mutanen nan ba su yi mai ba. Sun yi waƙa da ‘yan mata, kun ce musu mushrikai, kafirai, haramun. Sun zo suna waƙan Annabi, kun zo kuna zagin su. To ina wa'innan bayan Allah za su je? Shin idan ka ga mutum yana aikata mummunan aiki, nasiha za ka mai ko cin mai mutunci za ka yi? Saboda haka muna baka haƙuri a matsayinka na masoyin Annabi, a matsayinka na masoyin Shehu Tijjani, a matsayinka na masoyin Shehu Ibrahim. Duk sanda ka ji irin wayannan abubuwa, kai dai ka fuskanci Allah kuma ka ji tsoron Allah kuma ka ainihin tsaya akan gaskiya. Shi ne abin da za mu gaya maka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Zai ji daɗi.